لله رب العالمين، والصلاة والسلام محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin mu Adda'u wad Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala ani Dawa'i Shafi, na babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Za mu tashi maganganu wato na azabar da mai sabon Allah zai samu. To sai biyo muna da wannan babi wanda ya ce al-uqubatu shar'iyya, akwai dangin uquba wadda shari'a ta tanada ga mutumin da ya saba ma Allah domin ya zamo kafara gare da kuma gargaɗi ga waninsa kada ya auka cikin irin tashi. Malai ya ce fa in lam tarda'aka hadhihi al-uqubat, idan waɗannan uquba ko dangin uquba bata tsawace ka ba kai bai saba ma Allah, an ce ma misali zina tana kawo talauci, sabon Allah kowane iri yana jawo halaka. To amma kuma har yanzu baka bar saba ma Allah ba, sai ce walam tajillaha tathiran fi qalbika, wannan uquba da aka yi ma saboda kana saba ma Allah bai ta yi tasiri a cikin zuciyarka ba. Fa hadiruhu al-uqubati shar'iyyata, to shi mutun a halarto masa da uquba wadda shari'a ta tanada, allati sharaha Allah wa rasuluhu, wanda Allah da manzansa suka zo da wannan shari'a, alal jara'imi, bisa dangin lehuka da mutum yake aikatawa, kama qata al yada fi sarqati thalathati darahim, kamar yadda in mutum ya saci dirhami 3 ko abin da ya kai kimar dirhami 3 za a yanke masa hannu. Kaga wannan uquba ce ta shari'a, baka iya gane wannan saboda nisantar mu da irin waɗannan dokoki na Allah. Amma dukkan mutumin da ya sata aka yanke masa hannu, to duk lokacin da ya tuna ya kamata yi da na sani kan abin da ya aikata, saboda hannu gaba ce mai kima ga ɗan adam. Mutum yana kammala in yana da hannayensa guda biyu. Sai mutum ya je ya yi sata sai aka yanke masa hannu, kaga wannan ba ƙaramar hukuma ba ce. A sai ma da ya ce wa kaza aliyada war rajul aw war abinan war rijla, haka kuma ana yanke wa mutum hannu da ƙafa fi qata'i tariqi in ya zamo cikin yan fashi da makami. Mutumin da aka kama shi da laihin fashi da makami ana iya yanke masa hannunsa da kafarsa, musamman idan ya yi ta'addanci. Alama asumil mali wan nafsi, yayi wannan ta'addanci ne ga wanda yake da tsararren dukiya da kuma rayuwarsa, ma'ana ba mutum ne wanda ya kashe wani ba, sannan dukiyarsa tsararren dukiya ce, amma sai ka tare shi ka karɓe wannan dukiyar kuma kai barazana ga rayuwarsa, kaga abin da kai fashi da makami. To sai aka ce mutumin da aka kama da irin wannan laifi ana yanke masa kafarsa da hannunsa. Sai malai ce shaqqal jilda bis sauti ala kalimatin qadhafa biha, haka kuma za a bulale mutum in yayi ƙazahi, shine za a tsage masa fata ita bashi gashi har ya samu sandalle a jiki ne, a mai bulala 80 saboda ƙazahi da wannan dukkan shi dangin uquba ce wadda shari'a ta zo da ita. Sai ce au qatarati khamrin yadkhuluha jawfahu, ko kuma a'a digon giya da ya shigar da shi a cikin cikinsa, ma'ana ya kwankwaɗi giya, shi ma nan akwai uquba wadda shari'a ta ce a yi masa. Wa qatala bil hijarati ashna qitlatin fi ilajil hashfati fi farji haramin, haka mutumin da wato haka uquba ta tanadi kisa ta hanyar jifa da duwatsu, kuma kisa mafi muni ga mutumin da ya magance sha'awarsa ta hanyar shigar da azzakarinsa a cikin farjin da yake haramu, ma'ana mutumin da ya zina yana da aure kashe shi za a yi. Wannan dukkan shi dangi ne na uquba. Wa khaffafa hadhihi al-uqubata amman lam tatimma alayhi ni'matu al-ihsani bi mi'ati jilda wa Yunfa sanatan an watnihi wa baladihi ila baladi al-ghurba. Ko a'a zina yayi a lokacin da bai aure ba, to a daidai wannan lokacin za a yi masa bulala 100, sannan za a kore shi daga wannan garin nasu zuwa ga wani gari, ko daga ƙasa zuwa wata ƙasa shekara ɗaya, ko kuma a kai shi gidan yari shekara ɗaya. Wannan shi ma dangin uquba ce wadda shari'a ta tanada ga mazinacin da bai taɓa aure ba. Wa farraka baina ra'sil abdi wa batnihi, haka kuma akwai lokacin da za a raba mutum da kansa, ma'ana a kashe shi. Idza waqa ala dhati rahmin minhu In yayi zina da wanda yana da zumunta da ita, zumuntarta ta hana aure tsakanin su, yayi zina da yarsa, wal iyadu billah, ko kaunarsa ko yarsa, Allah ya kare mu, ko mahaifiyarsa ko kakarsa, to yanzu kashe shi za a yi. Shine ma'anar wato wa farraqa baina ra'sil abdi wa badanihi idha waqa ala dhati rahimin min aw taraka as-salata al-mafruḍa, ko kuma ya bar sallah abin farlantawa aka neme shi yake, shi ma kashe shi za a yi. Aw takallam bi kalimati kufri, ko ya furta kalima ta kahirci yayi ridda, shi ma hukumar da shari'a ta tanadar a kashe shi. Wa amara bi qatli man wadi'a dhakaran mithlahu, haka shari'a ta umarci mutum a kashe mutumin da ya taka namiji dan uwansa yayi luwadi. Wa qatlil maf'ul bihi, shi ma mutumin da aka yi wa liwadi shi ma kashe shi za a yi. Wannan dukkan shi dangin uquba ce shari'a ta shari'a. Wa amara bi qatl man ata bahimatan, haka mutumin da ya zai kima dabba yayi luwadi da ita, shi ma kashe shi za a yi. Wa qatlil bahimata ma dabban ma za a kashe ta tare da shi. Shi ma wannan dukkan shi dangi ne na uquba wadda shari'a ta tanada ga masu irin waɗannan laifuka. Wa azama ala tahriqi buyutil mutakhallifina an salati fil jama'a, haka shari'a ko mai shari'a yayi nufin ya je ya ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i. Shi ma wannan dangi ne na uquba wadda shari'a ta tanada game irin wannan laifi. Wa ghairi zalika min al-uqubati allati rattabaha Allahu al jara'im, akwai su da yawa daga cikin dangin uqubar da shari'a ta biyo da su ga mutumin da ya irin waɗannan laifuka masu tsanani. Waja'alaha bi hikmati ala hasbi dawa'i ila tilka al-jara'im, mai shari'a saboda hikimarsa yasa waɗannan dangin uquba gwargwadon yadda mai kiran wato ko kuma gwargwadon yadda ake sha'awar irin waɗannan laifuka, domin sha'awar laihi ta sha bamban daga wani zuwa wani. Wa hasbil wazi'i anha, da kuma gwargwadon mai tsawatarwa daga wannan laihi. Idan laihin da ka aikata rayuwa tana sha'awar sa kaman zina, sai uqubar ta ta kasance mai tsanani. Amma idan laihin rayuwa ba ta sha'awar yin sa, ɗabi'a ga ɗabi'a ɗan adam bai ra'ayin irin wannan zunubin, kuma shan jini misali, malin zai kawo mana bayani, kaga babu doka ga irin shi sai dai ladabtarwa. Shine ma'anar ala hasbi dawa'i ila tilkal jara'i. Fama kana alwazi wa anhu tabi'iyyan, duk abin da ga ɗabi'a wato ana tsawatarwa da gare shi, ɗabi'an mutum ba ta maso ne. Wa ma laysa fi tibai da'in ilayhi aw tafiya bit tahrimi ma at-ta'ziri, duk abin da duk laihin da zaka yi wanda wato ɗabi'a ta ɗan adam ba ta sha'awar yin sa, to irin wannan shari'a ba ta yi doka gare shi ba ta kashi ko bulala, sai dai a yi abin da ake kira at-ta'zir, wato tsawatar abin da mai sunan shi ladabtarwa. Walam yurattib alaihi haddan, shari'a bata biyo da wani haddi akan irin wannan laifi ba. Malai ya ce ka akalin raji'i, kaman cin kashi. Mutum ne yake cin kashi yayi laifi, ta amma me haddin da za a yi masa? Babu. Saboda ɗabi'ar ɗan adam ba ta kiran shi zuwa ga cin kashi. Rayuwarka ba ta sha'awar ka je ka riƙa cin kashi kamar yadda take sha'awar yin zina ko sata. Wa shurbi dami, da shan jini, da ɗabi'ar ɗan adam ba ya shan jini. Ko yanzu ma sai dai matsawa su suke shan jini saboda biyan wata buƙata tasu ba dan daɗin jinin ba. Wa akalil maita, da cin masai, shi ma sai dai wata manuha amma ba dan daɗin masai ba. Shi za irin waɗannan da wahala a ce ga hukuncin da za a yi wa mutum in yayi su, sai dai ana ladabtar da shi. Wa ma kana fi ittiba'i da'in ilaihi rattaba alaihi min al-uqubati bi qadri mafsadatihi, abin da kuma rayuwa tana sha'awar yin shi na sabo, to sai a biyo mai da hukunci ko doka ga mutumin da ya aikata ta gwargwadon bannar da wannan laihin yake haihuwa a cikin al'umma. Wa bi qadari da'i tabi ilaihi, gwargwadon yadda rayuwa take sha'awar aikata wannan laihi ko kuma take kiran mai wato take kiran mutum zuwa ga wannan laifi. Wale haza, don haka lamma kana da'i tabi ila zina, yayin da abin da yake kiran mutum ga ɗabi'a ce zuwa ga yin zina. Dan adam, ko in ce dukkan mutumin da ya balaga, inda lahiyayye ne, yana jin daɗin dukkan mutumin, dukkan matar da ya yi sha'awa ya ƙare da ita. To kuma shari'a ta hana.
Kaga a cikin zuciyar ɗan adam akwai sha'awar biyan buƙatarsa ga dukkan matar da ta birge shi. To tun da haka ne sai zamo doka ko kuma haddin zina ya yi tsanani bisa ga sauran laifuka. Shine ma'anar kanat uqubatuhu al'uzma min ashni al-qitlati wa azabiha. Babbar uqubar da ake ma mazinaci kisa ne, kuma kisa mafi muni. Uqubatuhu sahlatu a'la al-anwa'il jaldi ma ziyadati taghribi. Haka mutumin da bai yi aure ba za a yi masa uquba mai sauƙi, amma dangane da wani laihi ba ta da sauƙi, tunda sai a yi masa bulala 100, sannan kuma a kai shi wani gari ko gidan yari a tsare shi har shekara guda, sannan ya dawo gari. Walamma kana jarimatul liwadi, wale ce yayin da laihin liwadi fiha al'amrani, cikin liwadi akwai al'amurra guda biyu, kana haddahu al-qatl bi kulli hali, sai zama duk wanda ya liwadi abin da haddin shi a kashe shi. A idon shari'a duk ɗan luwadi matacce ne. Wala ma kana da'is sariqati, yayin da kuma abin da yake kiran mutum zuwa ga yin sata ga ɗabi'ar shi, ma'ana rayuwa tana sha'awar yin sata, sai zama wannan sha'awar qawiyan tana da ƙarfi, saboda sata akwai daɗi a ciki. Miya daɗinta? Kowane ɗan adam yana buƙatar dukiya ya kashe, sai zamanto sai an wahala ake samun dukiya, amma ta hanyar sata za ta zo ma cikin sauƙi. To sai zama mafi yawancin wato rayukanmu suna karkata zuwa ga neman kuɗi a ƙofa mai sauƙi kamar irin sata. To sai ya zamo ɓannar da a cikin sata tana da yawa. To sai ya zamo a yanke hannu cikinta shine dokar, shine kana fiha al-yadu, qata fiha al-yadu, sai shari'a ko mai shari'a sai yanke hannu mai yin sata. Wata amal hikimata Umar ya ce ka koma la'akari da hikimar da a ciki fi ifsadil udwi alladhi bashara bihi al-jinaya, wajen bata gabar da ta je ta yi laifi. Mutum da hannu ne yake zuwa yi sata, to idan ya sa wannan hannun ya yi sata, sai shari'a ta ce a yanke hannun, kaga an bata wannan gaba ne. Sai ce kama afsada ala qati tariqi, shi ma dan fashi da makami aka ce a bata yadahu hannunsa wa rijlahu da kafarsa, allataini hannun da kafan nan kuma alatu qat'ihi, su ne yake amfani da su domin yin fashi da makami. Walam yufsid ala alqadhi fi lisanihi, to amma kuma shi wannan ya je yayi sata an yanke hannu, wannan yayi fashi da makami an yanke hannu an yanke kafa, amma ga wani yayi kazahi da halshi ne ba a yanke masa halshi ba, allazi janabi wanda wannan da wannan halshin yayi laifi. Sai malai ce iz mafsadatuhu tazidu ala mafsadatil jinayati wala yablughuha. Wato abin da yasa an ka yanke mabarawo hannu, bannar da yake yi a cikin al'umma ta yi ƙarhin laihin da ya yi. Kamar yadda shi ma mazinaci bannar da yake a cikin al'umma ta yi ƙarhin laihin, ce za ka ce in ya taɓa aure bari a kashe shi. Haka barawo shi ma aka ce a yanke hannun, saboda bannar da yake a cikin al'umma ta yi ƙarhin laihin da ya yi. Amma shi mai kazahi bannar da yake a cikin al'umma ba ta yi ƙarhin laihin ba, sai aka ce a bulale shi, ba wai a yanke harshen da yake kazahi da shi ba. Faktafa min zalika bi ilami jami'i badnihi bil jald, sai aka ce to tunda haka ne shi mai kazahi ba sai an yanke harshen ba, a dai ɗanɗana masa kuɗa duk inda jikin shi yake ya ji raɗaɗin bulala, sai aka ce a yi masa bulala 80. Sai ce fa in kila, idan wani ya tambaya an ka ce fa halla afsada ala zani farjahu alladhi bashara bihi al-ma'siya, tunda an ce ga barawo yayi sata a yanke mai hannun da ya sata da shi, dan fashi da makami yayi fashi da makami, kaba da hannun da ya fashi da makami a yanke su, to shi don mi mazinaci ba za a yanke masa al'aura ba, domin ƙwarya ta bi ƙwarya? Zai wani wannan tambaya, kila sai aka ce ba haka ba ne, lujuhin an yanke masa farjinsa ne saboda wasu fuskoki kamar guda haka. Bala ya ce ahaduha, na farko, anna mafsadata zalika tazidu ala mafsadatil jinaya, shi mazinaci laihin shi bannar da ya kai a cikin al'umma ta yi ƙarfin laihin shi, domin inda in ya zo yi zinar shikenan, wato ta shafe shi ne kadai, ta shafi wanda ya zinar ita. A'a, ba ta tsaya nan ba, wannan da ya taba din ai ɗaya wani ci, Idan shi wani ya ji an taɓa diyarsa, zai ji ba daɗi a cikin zuciya, za a ɓata masa rayuwa baki ɗaya. Saboda duk uban da yake ko duk mahaifin da yake nagari, to kullum ƙoƙarin shi ya kare mutuncin yarsa. Sai ji ga wani yana taɓa yarsa, ba zai ji daɗi ba, ya ɓata masa rayuwa. Haka wato yarsa ko ƙaunarsa, ballantana kuma a ce mahaifiya. Wabittali inda za ta ɗauki cikin banza, ɓannar ta wuce uban, ta wuce wadda aka yi zinar da ita da danginta, ta kai zuwa ga ɗan da an ka samar. Shi wannan yanzu ɗan an samar da shi babu uba, an ɓata mai rayuwa baki ɗaya. A shi kaga wato ɓannar da zina take biyowa, wato take zuwa da ita, ta hi ƙarhin wato laihin zinar. Don haka tun da haka ne sai aka ce a kashe mazinaci, ba sai a yanke masa al'aura ba. Inda bannar daidai laihin ne, sai a ce to a yanke masa al'aurarsa. Allah ya sa mu gane. Sai ma da yake cewa a idh fihi qata'un nasl, domin a cikin zina akwai yanke zuriya. Domin duk wanda an ka samar da shi babu uba, an yanke masa zuriya. Ina babanka? Bai da uba. Kanan babanka, kowan baba, duk dangin uba ba da su. Wa yake da su? Dangin uwa. Wanda a ƙa'ida in an jingina mutum zuwa ga mamarsa, zaginsa aka yi. Misali ana cewa Muhammad Ahmad Aliyu Muhammad waye, kowa ana kiran shi da sunan baba ne. Sai aka ce wannan sunan shi Zaidu Zainab. Ta yaya Zaidu Zainab? Don bayi da uba. Kaga wannan zagi ne. Mutum guda ya samu daraja ƙarƙashin wannan shine Annabi Musa dan Annabi Isa dan Maryam. Shi ka a kira shi da sunan mahaifiyarsa daraja ce, kamar yadda kissa take nuna ba. So kaga shi mutumin da aka samar da shi ba uba, an yanke masa zuriya, kuma kowa kyamarsa zai yi don bi da ɓangaren uwa, ɓangaren uba, don shi ɓangaren uwa saukin samu gare, ba wanda baya da ɓangaren uwa. Wa ta'riduhu lil halaki, kuma an bijiro da shi da halaka, saboda yana ƙarƙashin halaka. Duk lokacin da ya tuna baya da uba, yana cikin ciwon da baya da magani kuma har abada, sai dai in Allah ya kaddare shi da shiga aljanna. Athani, dalili na biyu da ba a yanke farcin mazinaci ba, aka ce a kashe shi in yayi aure, in bai taba aure ba kuma a yi masa bulala 100, a kore shi daga garin su shekara guda. Annal farja udwan masturan, udwan masturun. Shi farji, al'aura, wata gaba ce wadda kullum boyayya ce. La yahsul bi qat'ihi maqsudul haddi min ar-radi wal jazri wal zajri. Inda abin da yasa ake haddi domin wani ya gani ya ɗau izina, wani yayi zina, misali an bulale shi ko an kashe shi, kaga kai din ba za ka yi wannan zina ba. To inda ba a kashe ba, sai aka ce a ai a yanke wannan gaba da yayi zina da ita. To sai aka zo aka yanke masa al'aura, kullum boyayye ne, boyayyen wuri ne, ba zai nuna al'aurarsa ba. Don haka ba za a gane wane ya taɓa zina an yanke masa al'aura ba. Don haka sauran bare su wasu, sai dai in sun ji labari. Kaga har yanzu dai abin da ake nuhi bai tabbata ba, shine la yahsulu bi qat'ihi maqsudul haddi min ar-radi'i wa zajr li amsalihi, ga ire-iren shi, min al-juna, daga cikin masu laifi. Bi khilafi qat'il yadi, sabanin mutumin da ya sata aka yanke masa hannu. Duk wanda ya ga an yanke masa hannu canan, ya san wannan barawo ne. Kila ka shigo gari kana da niyyar sata, sai kaga mutane an yanke musu hannu, wannan an yanke mai, wannan an yanke mai, sai kai tambaya ta garin yaya aka yanke ma waɗannan hannu, sai aka ce sata suka yi. Ce a to ku garin nan shari'a kuke nan? Ce ai mu shari'a Allah muke bi, dukkan barawon da ya sata kuma abin da ya sata din ya kai a yanke hannu, za a yanke mai hannu. To kaga kai da ka zo sata a wannan gari sai ka ce to bari in ƙara ma gaba. To amma kuma sai aka ce misali dukkan mutumin da ya zina za a cire mai al'aura. To kaga kai da ka zo garin da niyyar yin zina, ba ka ganin al'aura waɗanda aka cire ma al'aura, saboda mai wuri ne boyayye. Amma idan ka ji labarin wane ya yi zina bai taɓa aure ba, an bulale shi, kuma sai da aka kai shi gidan yari shekara guda. Wane ya yi zina ya taɓa aure bisa da tabbaci da shaidu, shi ma an kashe shi, to sai ka ce wannan garin ba na zama ba ne, ko kuma bari in kama kaina in ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Sai mal ya ce athalithu, dalili na uku kuma, annahu idza qada yadahu afqa lahu yadan ukhra tu'awwidu anha. Dama ita shari'a ba san ta kai ta aiwata mutum ba, shi yasa ta zo da dokoki da haddodi. A'a, san akai wannan dokar da aka tsayar maka ta zamo dalilin hannuwarka, ta kuma zamo gargaɗi ga waninka. Don haka shi hannu gaba ce guda, in an yanke ma ɗayan za a bar ɗayan, sai dai in ka koma. Amma shi farji in an cire ma to kuma shi kenan, babu wata gaba da za ta zamo madadinta, bi khilafil farji.
Arrabi'u, dalili na huɗu, anna ladhata zina, biyan buƙata da ake samu in an yi zina, amma jami'al badni, a lokacin da mutum yayi zina, daɗin da yake samu sai da ya haɗe dukkan gangan jiki ne. Fa kana al-ahsanu, kina abin da ya kamata in za a tsaye mai da haddi, an ta ummul uqubatu jami'al badni, azaba da za a yi masa duk jiki ya jiya. Wa zalika aula, wannan shi dacewa, min takhsisiha bi bud'atin minhu, ta hanyar wato keɓance wata gaba daga cikin jiki ne a ce ita kaɗai za a cire, kaman farcensa. Wannan dai ijtihadi ne na malam. Sai malam ya ce fa uqubatu shari'i, uquba mai shari'a, ja'at ala atammil wujuh, ta zo bisa cikakken fuska, wa awfaqiha lil aqli, ta zo kuma tana bayani daidai da hankali, wa aqwamiha bil maslaha, ta zo tana bayani wato daidai da maslaha. Wal maqsudu, abin nuhi, anna dhunuba, su dai zunubai, inna ma tatarattabu alaiha al uqubatu shar'iyya aw al qadariyya. Duk mutumin da yayi zunubi, to ɗaya daga cikin uquba biyu za ta iya samun sa: ko dai uquba wadda shari'a ta ce a yi ma mai wannan laihin, kamar mazinaci, an kama shi da shaidu sai a bulale shi in bai taba aure ba, in ya taba aure a kashe shi, ko kuma barawon da ya sata a yanke masa hannu. Wannan ita ce uquba shar'iyya. Awul qadariyya, ko kuma uqubar da Allah ya rataya a wannan kasantuwa da muke ciki, rubutatta ce zananna, duk mutumin da ya sabo iri kaza to zai iya samun tawaya iri kaza, ko a jikinsa, ko a ainihin dukiyarsa, ko a 'ya'yansa, ko a zuriyarsa, ko a wani abu mai kima da yake mallaka. Dama duk tangarda da muke samu a rayuwa sanadiyar sabon Allah ne da muke yi. In ka takaita sai Allah ya takaita ba, in kuma ka yawaita to zaka ga sakamakon abinka. In kuma kaga kana saba ma Allah an sa maka ido, akwai tsammanin kana canya duniya lahira ka ne tun nan duniya. Allah ya kare mu. Wa qad yarfa'uha, shine malai ya ce, aw yajma'uha Allah lil abdi, ko kuma Allah ya tara ma bawa uquba biyu. Allah ya sawage, ai mai uquba ta nan ta shari'a, ai mai uquba kuma ta kaddara. Wa qad yarfa'uha amman taba wa hasan, amma mutumin da ya tuba kuma Allah na yi yahe mai. Yayi zina ba san yayi zina ba, sai ya tuba ma Allah, kaga ba za a zartar mai da dokar da Allah ya tanada ba. Sannan kuma Allah na iya ƙyale shi, talaucin da zina take gadawa ba zai zo gare shi ba, ya tuba ma Allah. Allah ka karɓi tuban mu. To wannan shine a dalilin kawo wannan fasali. Uquba ce guda biyu da suke samun mutumin da ya saba ma Allah. Sai fasali na gaba, malai ce faslun uqubatu dhunubi shar'iyya wa qadariyya. To za a yi ma bayani waɗannan dangin uquba da take samun mai laifi, wadda shari'a ta ce a yi mai tunan duniya, ko kuma wadda ɗin za ta same shi don haka Allah ya tsara duniyarsa, wanda yi kaza zai samun kaza na alkhairi, wanda yi kaza na shari zai samun kaza na shari. Ita ce uquba wato qadariyya. Sai ma ce uqubatu dhunubi nau'ani, laihi da mutum yayi zai samu azaba ta ramuwa wadda iri biyu ce. Shar'iyyatu, akwai shari'a, akwai ta shari'a wadda mun ka ambata, wa qadariyya, akwai kuma wadda Allah ya aje a cikin wannan duniya tashi. Fa idza uqimati shar'iyya, in an ka tsayen mu mutun da uquba ko haddi na shari'a, rufi'atil uqubatul qadariyya, to abin da zai samu shi na uquba ta kaddara za a iya ɗauke shi mai ita, wa khaffafatha, ko kuma ta sauƙaƙa ta. Misali, mutumin da ya sata sai aka yanke masa hannu, to Allah madawan sarki na iya yahi masa wannan laihin sanadi an yanke mai hannu. Kuma abin da yake biyo ma barawo baya na shiga tashin hankali da talauci da zubewar mutunci da kima da lalacewa ainihin lamuran rayuwa ta, Allah zai iya sauƙaƙa mai saboda wannan haddi da an ka tsayan masa. Wala yakadu rabbu, mala ya ce da waya Allah madaukakin sarki ya jima'u alal abdi, ya tara mabawa bainal uqubataini, tsakanin azaba ta ramuwa guda biyu. Yayi zina, an tsaye masa da haddi, sannan kuma abin da zina take gadawa na talauci da rashin kumya da rashin kima a cikin al'umma ya same shi, da waya hakan ta faru. Sai dai in ba a yi mai guda ba guda ta same shi. Shine illa idza lam yafi ahaduhuma, sai in ba a cika ɗayan ba ko ɗayan bai cika ba, bi raf'i mujibi dhanbi, ta hanyar ɗauke abin da yake wajabtar da wannan laihin, shine ai mai haddi amma kun bai bari. Walam yakfi fi zawali da'ihi, bai isa ba wajen kusar da ciyonsa. Wa idza ubtilatil uqubatu shar'iyya, idan mutum yayi laihin da ya kamata a yi mai uquba a nan duniya, a tsayen masa da haddi, kamar zina ko caca, kamar zina ko shan giya ko kazahi, Ba a yi mai ba, shine uqilat, aka yohintar da wannan uquba. Istihalat qadariya, to sai uquba wadda za ta samu shi, wadda Allah ya kaddara, sai ta zamo madadinta. Kamar yadda muke gani, da wahala kaga mutum yana sabo rayuwarsa ta zamo cikin natsuwa da kwanciyar hankali, wahala akwai. A wannan kenan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu daga laifukan da muke yi. In kuma yi, Allah ka yaye muna, ka gafarta mana zunubanmu. Abin da mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.